Ba komai, ana kiran sallah sai abin nan. Alo, ka zo ka ba da report din, ana kiran sallah sai a yi tada sallah. Muhammad Ali nake so ya zo domin shi ya je da'awar. Cikin minti 2 3 sai ya ba mu report din abin da ya faru. Ban faɗa ba abin da na faɗa. Na faɗi labarin da ka bani.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. An fita da'awa kamar yadda aka yi ta sanarwa kusan tsawon wata ɗaya. Alhamdulillah, an fita ranar 1 ga wata kuma an dawo mafi yawa ranar 5 ga wata, sai dai waɗanda suka je Adamawa su sai ranar 6 ga wata suka dawo, sakamakon sun kasa isowa sai da suka kwana a hanya. An tafi lafiya, an dawo lafiya. Kuma kamar yadda malam ya faɗa a cikin wa'azi, adadin mutane da aka samu sun kai kimanin 2,408, amma akwai ƙarin mutane takwas wanda wata tawaga da aka baro baya ta zo da shi, shi bai shiga cikin wannan da ake ta tutturawa ba. Kaga ya zama da 16 kenan insha Allah. Da'awa lallai ta gudana kuma alhamdulillahi cikin wato kwanciyar hankali, babu wanda ya samu wata matsala ko wani abin damuwa. Duk waɗanda aka tafi lallai akwai cikakken rahoton kowa ya dawo gida lafiya lau. Sai dai wannan maganan lalacewar motoci da sauransu, lalle babu wata tawaga da bata haɗu da wannan matsalar ba. Hatta waɗanda suka je Kaduna nan da yake kusa, wallahi da motoci suka yi ta tsayawa. So haka waɗanda suka je Adamawa, haka waɗanda suka je Taraba, haka waɗanda suka je Niger, Kebbi. Su kamar misali tawagar 'yan Kebbi sun dawo wuraren ƙarfe 8:30 haka. To amma akwai motocin da suka samu matsala bayan an ta tsayawa, an ta tsayawa, a ƙarshe aka yi ittifaƙin kawai su waɗannan in sun je gari mafi kusa su tsaya su yi gyaran kawai, a bar shauran tawagar kar a zo duka a danƙare wuri ɗaya. To sai ƙarfe 3n dare suka shigo Suleja. Kuma ba wai mota ce ta kawo kanta ba fa, ita kam ta kama lojin a Minna. Ita wannan motar ba, wata mota ce aka ɗauko. To, ala ayyi halin, wannan dai abubuwan sun faffaru, kuma duk kowace shekara abin da ake kusan cikin manyan matsaloli akwai maganan transport ɗin nan. Fatanmu Allah ya sa kamar yadda su malam suka fara kira, Allah ya sa to mu kuma mu amsa, a zo a wuce wurin insha Allah. Kaɗan daga cikin abubuwa da suka faru a camp ɗin da ni na halarta da na ga ya dace a ce na yi sharing tare da ku, shine lokacin da ake ta ba da report na groups da suka fiffita suka shiga dazuka. Malam Taju shine Amir na wannan tawaga da ta tafi birnin Amina. Ya tashi ya yi wasu jawabai masu matuƙar muhimmanci. Ya ce ya fahimci gaba ɗaya groups ɗin da aka tuttura ƙauyuka, kusan idan mutum ya gama ba da rahoton abin da ya faru, in ya zo a kan buƙatu da matsaloli, ya ce babu wani group face cikin matsalolinsu da buƙatu akwai maganan malamai. Ya ce babu group ɗin, kowane group daga cikin buƙatunsu akwai maganan malamai, malamai, malamai. Kuma gaskiya ne. Da yanzu wannan mutane 2,400 ɗin nan, aƙalla ba a kasara ba ka ce an samar da su a kusan communities da kusan zai kai 100 da wani abu da aka shishiga. To yanzu ko da iya 100 ne, aƙalla kana buƙatar malami 100 kenan fa. Aƙalla kenan, balle ma ya fi community 100. So kuma wasu za ka ga in ka musuluntar da ita, ka ba ta kalmar shahada, in ka tambaye ta sunanta ta ce maka Maryam, sai ka rasa ya aka yi.
Ina ta samo wannan sunan? To babban bincikenmu abin da ya nuna shine ta taɓa musulunta ne. Wallahi rashin ba karatu, ba wanda zai tsaya a yi wannan, shi yasa kawai shikenan kawai ta koma gargajiyarta. Amma wa'yancan da malam ya ce a shekara yana samun mutum biyu, wallahi in dai ya samu mutum biyu ɗin nan ba zai bar su su koma ba duk yanda zai yi. Kai hasali ma abin da suke sai sun ɗauka daga cikin ko 'ya'yan mutumin in sun ga shi ya tsufa, in kuma da sauran jini a jikinsa za su ɗauke shi su kai shi ya waye ya yi karatu da sauransu, sai ya zo ya zama shi ne zai yi aikin a garin. Abin da suke mana kenan. Duk da ana ƙyamar su ɗin, amma saboda jurewa da jajircewa sai ka zo ka ga kuma a garin, misali idan mutane 500 ne a garin, ƙila 'yan gargajiya suna da mutum 200, su wa'yancan nasara suna da mutum 25, shauran a ce musulmai ne. Wallahi za ka ga aiki ko tasirin mutane 25 ɗin nan duk ya fi na 'yan gargajiyar da wa'yancan namu ɗin, saboda su an tsaya an maida su mutane sosai. Akwai wani Malam Aminu Gusau, ɗaya daga cikin malamai da suka zo daga Zamfara, cikin bayanai ko wa'azi da ya yi yake cewa yanzu Najeriya ka kalle ta a matsayin 70 ko 65 ratio zuwa 30 ko 35. Ma'ana musulmai su ne 65, shauran su ne 35. Ya ce to kama aji wannan, ka yi 50-50, ka ƙaddara musulmai 50 ne, shauran 50 ne. Ya ce wata simple formula da fa yanzu mu kashi 50 ɗin kowa zai ɗaukan ma ransa cewa zai musuluntar da mutum ɗaya. Dukkaninmu kowa ya sa a ransa zai musuluntar da mutum ɗaya rak. Ya ce in fa kowa ya yi assignment ɗinsa kenan Najeriya ta musulunta gaba ɗaya. So don haka dai wannan shine ɗan abin da zan faɗa game da abubuwa da suka faffaru a cikin wannan fita. Allah muke roƙo ya ba mu, ya karɓa mana, da wayanda suka tafi da wayanda suka ba da dukiyarsu da wayanda suka yi addu'a, duka Allah ya karɓa mana. Amma dai akwai aiki na riƙe wayannan mutanen gaskiya, akwai aiki na riƙe su a cikin gidan musuluncin. Don in dai iya aikin kenan yanzu an tafi an dawo an rabu da su, gaskiya an yi ba a yi ba, tabbas za su koma. Dama ya za ka yi abin da baka sani ba? Dole sai an sanar da su. Allah muke roƙo ya karɓa mana aikin gabaki ɗaya, ya kuma ba mu iko da damar a ganin cewa mun riƙe wa'yannan ɗin. Akwai wata 'yan mulahaza da na tuna wanda shi Malam Taju, Imam na Zantiri ya faɗa a wurin, cewa in ka kalli da'awa, bayanai da malamai suka yi a kanta kamar fardu kifaya ce. Shine bayani da ya fi fitowa a matsayin ita da'awa, ma'ana in wasu sun yi sun ɗauke wa shauran laifi. Sai ya ce to amma in ka ƙara kallonta a wata mahangar sai ka ga kaman kuma fardu ain ce. Ya ce ta wani angul kenan za ka kalle ta ta baka kaman wani yanayi na fardu ain? Ya ce shine idan muka yi shiru muka ƙi yin da'awa, ya ce su wa'yancan ba za su daina ba, za su ci gaba da yi, da daɗi ba daɗi za su yi ta yi. Ce in suka yi suka yi suka yi suka ga cewa sun gama rarake ƙauyuka, to za su koma kuma su zugo ƙauyukan, 'yan ƙauyukan su zo duk muna nan cikin garuruwan duk kawai a bige na bigewa, a maida wanda aka kama bayi, mu da matanmu gaba ɗaya. Domin wannan ya taɓa faruwa a ɗaya daga cikin manya-manyan daulolinmu, wanda tun daga lokacin ba a samu wato daula mai ƙarfi ba ta musulmai har bisa ga yau.
Shine Uthman Empire na Turkiyya. Abin da ya faru da su kenan. Na karanta a wani ɗan muktasar haka na tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za ka samu a shekara ya fita so uku, sorry, wata 6 nake so in ce. Za ka ga a shekara ya fita so uku, so huɗu, akwai shekarar da ya fita ya kai so 5. Akwai wanda da an dawo bai wuce kwana 5 a ƙara fita. Shi kuma fitan nan ba fa irin namu ba ne na ka je ka ce wani zo ka musulunta kawai salim alim. Akwai maganan ka harba a harbe ka, akwai maganar ka sara a sare ka. Haka manzon Allah fa yi wa'annan shekaran a garin Madina sallallahu alaihi wasallam. A shekara ɗaya zai fita so 6, so 5, so 3. To mu kuma ga mu wai so ɗaya muke yi a shekara. Na ji daɗi da malam ya ce mu za ta dawo fita duk wata. Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.